من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana. Yau muna Lahadi 8 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, shekara ta 2023. Cikin waɗannan littattafai da muke dubawa ɗaya bayan ɗaya a kwanakin mako a wannan makaranta, a wannan zawiya, a wannan halka, yau za mu tashi cikin wannan littafi na Khulasatu Nurul Yaqin, wannan littafi da yake karantar da mu rayuwar manzon Allah. Abin da yasa rayuwar manzon Allah ta zama dole ga duk musulmi ya duba ta akai, ya kwaikwayo da sayyidina Rasulullah. Duk mutumin da yake duba rayuwar manzon Allah zai duba wato tun daga kafin ma zuwan manzon Allah, dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya wa duk annabawa manzanni kafin ma zuwan manzon Allah din. To musamman mu al'umma Annabi alaihi salatu wassalam, wanda duk mutumin da ya shagaltu cikin duba rayuwar Annabi to zai ga habara, ma'ana binnanci da wayewa da sakafa da ci gaba. Duk wani civilization da kake nema, to idan ka duba rayuwar manzon Allah da kyau, in dai ka san inda aka kwana aka tashi, to ba wani civilization da zai tsere maka, yana nan cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi sa zuciyarmu take da kwaɗayi cikin duba irin waɗannan littattafai na sira. So da yawa akwai sira da muke ta sama. In muka ce sira ta sama, sira ta sati sati, ita ma kuma sai bayan sati biyu take zuwa a ranar Juma'a. In an yi sira ran Juma'a bayan magariba zuwa isha, to in sati zagayo attaji jami'ul usul ake. Saboda haka masu bibiyan mu su daɗa fahimtar cewar waccan sirar daban, wannan daban. Kuma muna da kwaɗayi, muna da shauki, muna da maita cikin wato kallon rayuwar manzo Allah, saboda dukkanin kutun gwila da munafukai zafi kafin su yi wasu sun riga su. Dukkan wani kutun gwila da Yahudawa za su yi da cutar da lamarin musulunci da lamarin manzo Allah, kafin na yanzu su yi na farko duk sun yi wannan. Duk wata dabara ta cutar da addini da za a gani a ƙarshen zamani, to idan kai tsayi ka koma baya cikin rayuwar manzo Allah, daman can an samu irin wannan idea, tsohuwar idea ce. Yawa, shi sa kawai wanda ya san tarihin manzo Allah ya san gwagwarmaya, ba wani munafikin ƙarshen zamani ko ya zo da magana ko a aiki ko wani lallami ko da wani kirari ko da fakewa da wani abu. To a ƙarƙashin ƙasa wanda ya san sharrin Yahudawa da sharrin munafukai ya riga ya san wannan, kawai an yi walƙiya cincini. Saboda haka muna cikin juz'i na biyu a Khulasatu Nurul Yaqin, a shafi na Shafi na 29 a juz'i na biyu.
29.
Muna cikin shekara ta biyar da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, wanda ita kanta shekara ta biyar din ta kawo abubuwa da yawa, wato gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka kenan, gwargwadon fahimtarka da lamarin manzo Allah, gwargwadon wato kwakwale-kwakwalen da zaka samu na ci gaba a cikin rayuwarka. Saboda haka mu je shekara ta biyar.
الدرس السابع عشر.
Darasi na 17.
غزوة الخندق.
Akwai gazawatul Khandaq, wanda Khandaq in aka ce ma Khandaq ana nufin gwalalo ko ganuwa. Me dalilinta? Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kawo farmaki, aka yi masa gayya. Ka iya kiran wannan yaƙi gazawatul Khandaq ko ka kira shi ghazwatul Ahzab, kowanne duk ɗaya ne. In aka ce Khandaq, saboda an zo an yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gayya, an zo masa bagatatan.
Manzo Allah ya tara sahabbai yaya za'i. Akwai karatu da yawa da darussa da yawa cikin haka. Na farko, gaskiyarka da amanarka ba za ta hana a yaƙe ka ba. San zaman lafiyarka ba zai hana a ƙi ka ba, domin annabi shine shugaban san zaman lafiya, shine shugaban gaskiya, kai sunansa ma gaskiya. Shi manzo Allah shi sunansa as-sidiqu din gaskiya. Ya zo da sunan fa'ili, ya zo da sunan maf'uli. Sallallahu alaihi wasallama ya zo da suna na masdari ma. Sidiqan annabi ne, as-sadiqu sunan fa'ili ne, annabi ne. Al-masduqu sunan maf'uli ne, sunan manzo Allah ne. Mai amana ne, amma wannan ba ta hana yaƙe shi ba. Haka yi gwagwarmaya. Sannan maƙiyanka za su iya haɗa baki da duk wasu waɗanda suke ‘yan jam'iyyarsu, domin a gayyar da kafirai suka yi daga Makka da ƙawayensu kafiran kusa da su na ƙauyuka da kuma munafukan cikin Madina da Yahudawa na Madina da na kewaye, duka sun haɗu a kan su zo su dai buƙatar su a fitar da annabi daga Madina a yi maganin lamarinsa gaba ɗaya. To wannan suka yi shine wato gayya a Hazar. Handa kuma shawara annabi ya nema, yana magana da Allah, shine sirrin Allah, amma aka ce shawara da sahabbai, ya tara sahabbai yaya za a yi, sai wani mutum da ya kiransa Salman al-Farisi, shine fa ya ba da shawara, shi ya ba da shawara ai wannan haka, shine Khandak din. Ashe ana ɗaukan shawara a hannun mutane, kakai tsammanin kafin mutane wani matsayi ko ilimi ko wata wayewa. A cikin waɗanda kake ganin ba kowan ba ne, sai nasarar ka ta zo ta ciki. Mu Alƙur'ani tuntuni ya gaya mana, muna yawan maimaita kissar rayuwar Annabi Sulaimanu akan point ɗin tsuntsun nan. Tsuntsu ne fa ya zo ya ga Annabi Sulaimanu ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Annabi Sulaimanu ya ɗauki shawarar tsuntsu, ya ji yanda za a yi kuma ya ci nasara. To ya ga mutum. Wannan darasi na yaƙin Khandak, abubuwa da yawa sun afku, kuma a cikin zama za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da wanda yake ma'aikacin ciki, wato shine wato wancan wani sahabi ne da nakan yawan maimaita shi, Al-Ashja'i sunansa Nu'aym, wato Al-Ashja'i. Annabi ya amfani da shi, ya yi musulunta a sirrance, zo ya shi manzan Allah ne yake so annabi ya masa, ya ce ka je ka tarwatsa su. Al-Ashja'i ɗin nan bin Nu'aym, wato dan Nu'aymu al-Ashja'i, shi ya tarwatsa abin a cikin farfagandar musulunci, domin farfaganda ta halatta inda a musulunci ne. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya haramun ce, ƙarya haramun ce sai a guri guda uku. A cikin yaƙi ya halatta a faɗa abin da yake ba gaskiya ba don tarwatsa abokan gaba, a firgita su, a musu barazana. Sannan zaman mace da miji don a zauna lafiya, sannan ƙarya don a sasanta abokan gaba musulmai guda biyu, ya halatta a jefa magana take ba ta gaskiya ba. So saboda haka dai wannan shekara abin da suke tattaunawa sai ya ce ne.
في السنة الخامسة.
Har yanzu a cikin shekara ta biyar.
حدثت غزوة الخندق.
Yaƙin Khandak, yaƙin Gwalalo, yaƙin ganuwa ya afku.
وتسمى بالأحزاب أيضا.
Ana kiran ma yaƙin Ahzab, wanda har sura ce, suratul Ahzab. Sura madaniya ce, ga sanan doguwar sura, suratul Ahzab, surar da take da miza da yawa, ta kawo abubuwa da yawa. Na farko dai a cikin ta Allah ya ce Allah ne manzo Allah salati. Gaba ɗayan aikin Allah salatin Allah annabi yake yi. Wannan sura ce ta bayyana haka. An kira ta suratul Ahzab, an kira wannan yake gazawatul Ahzab.
لأن
Nu'aym bin Mas'ud yake alashi da wancan sahabi. Nu'aym bin Mas'ud alashi da tun dazo shi ƙwaƙwalwa ta tafi ta bincikowa. Sunansa Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i. Shine ya musulunta a cikin wannan gayya da aka yi, ya zo sikirin gurin annabi ya Rasulullah, ni fa na bi ka. Na musulunta a koyi amma kuma ba su sani ba. Yanzu me kake so umma? Annabi bai ce je ka ɗau takobi ko kwari da baka ba, ya ce je ka ma'abocin farfaganda ne kai. Wannan farfagandar da kake da ita a cikin kafirci, to yanzu muna so kai mana ita a cikin musulunci. Shi za duk wanda ya zo ya ba kanka, to in yana da wani abu da zaka amfana Kai ƙoƙari ka amfana da wannan abu. Kaga a lokacin da za a yi yaƙin Badar, ai shi ya zo ya samu sahabbai yana cewa innan nasa qad jama'u lakum fakashahum. A lokacin yana kafiri, dan farfaganda ne amma a cikin kafirai. Shi zo ya samu sahabban manzo Allah yana cewa kai ba za ku iya kara da kafirai ba, suna da yawa. Kun ga yawan kafirai ko innan nasa qad jama'u lakum fakashahum. Sai Allah ya fazalhum imanan. Wani abin sai kara sahabbai imani ma suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasum su'un wa tabu ridwanallah. Amma yanzu Nu'aym bin Mas'ud ya musulunta a ɓoye, ya zo gurin manzo Allah. Me kake so? Yace kaje da farfaganda ka ta can. Wato malam, duk mutumin da bai san amfanin dan adam ba, yana ganin ya tara komai, baya buƙatar komai a gurin kowa, ya hallaka kowa ya wannan. Ha, mun ya karanta hikayoyin nan da Malam Aminu Kano ya rubuta na kaifafa zukata, ko ba kowace a cikin hikayoyin da malam ya kawo, malam ya kawo wannan kissa ta Farfesa yi. Farfesa wanda ya je ya digiri na ɗaya, na biyu, na uku, ya tara karatu mai yawa, ya zama Farfesa, sai malami kenan. Saboda haka sai malami zo zai shiga jirgin ruwa. Ya shiga jirgin ruwa, mai Farfesa ya tambayi direban jirgin ruwa, ta kai yaro ba ni receipt. Receipt, wai shi dan boko, komai a taka ruwan da za ka shiga sai an baka takarda a rubuta, wai rasu za a bai wa Farfesa. Shi ko yaro mai tuka jirgin ruwa ce ni ai ban yi wani rubutu ba. Ya ce a kai dai baka yi makaranta ba. Ya ce a ni ban je wata makaranta ba. Ya ce yanzu duk rayuwarka ba abin da ya karanta. Ya ce eh. Sai ce amma kai, amma ka zo a banza. Mutumin da zai tuka kai ya ɗauki rayuwarka ya tsallaka da kai kogi daga gaba zuwa gaba. Ya gaya yaro bakan magana. Shikenan yaro abin ya masa zafi. Farfesa ya yi kirim a cikin jirgin ruwa da sauran fasinjoji. Sai da aka shiga tsakiyar kogi, sai ruwa ya fara tambal-tambal. Yaro mai tuka jirgin ruwa jahili kenan a gurin Farfesa, amma fa yanzu malam ne. Sai ga fasinjoji, shi direban jirgin ruwa ya ce jama'a, kogi ya fara tambal-tambal, daga dukkanin alamu nan da lokuta kaɗan wannan jirgin ruwa kifiya ne. Kun da iya ruwa ko? Duk sauran fasinjoji wanda ya iya linkaya kawai aka yi zulum aka yi ta linkaya. Sai aka bar Farfesa shi kaɗai tinki daga yi sai direban jirgin ruwa. Shi bai faɗa ruwa, sai himin takardu na farfesanci. Sai ce ranka ya daɗe, na ga baka faɗa ruwa ba, baka yi linkaya ba. Ya ce ko baka iya ruwa ba ne? Sai ce wallahi ban iya ruwa ba. Baka iya ruwa ba? To yanzu kogi, yanzu jirgin ruwa zai kife, ina gaya maka ka zo a banza, za ka mutu a banza. Kawai sai linkaya wai a ruwa. To zuwa yi a banza, Farfesa ne zuwa banza. To abin da karatun yake nunawa, kar ka raina mutum. Abin da ka raina ɗin nan sai ya zame ma amfani, kai baka sani ba. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana haka a cikin wannan shekarar. Yace da Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i, wannan kwakwalwar da kake da ita ta razana mutane ta farfagandar yaƙi, ni kawai ita nake so kai mun. Kuma haka ne ya tsaya yi tunani, yi tunani, daman Yahudawan Madina sun san shi, kuma kafaran ma sun san shi. Saboda haka sai je gurin Yahudawan Madina ya ce kai, ku Yahudawa ne, gashi kun yi babban bako a garin ku, manzon Allah kenan. Ya ce mu yana da ƙarfin yaƙi, kuma wanda suka zo su yaƙe shi daga garinsu can Makka akwai ƴan uwantaka ta zumuntaka. Ba ku a ganin aka fara yaƙin nan, yaƙi bai gamu ba aka ɗaga aka ce sai baɗi, ba ku a tsoron ƴan uwantaka zumuntaka ta sake motsawa na ɗan uwansu ne? Kuma in suka bakku da shi dai a garin ku kun san yafi ƙarfin ku. Suka ce gaskiya ne Nu'aymu, ka zo da masala, kuma ba gaskiya ba yake amma ta halal, ka zo da magana. Sai to me ya shawara ka? Yace ni abin da nake ba ku shawara, kar ku kuskura fara yaƙin nan da mutumin nan, a zo a ɗaga ya zo daga ƙarshe fa ƙarfin ku. Abin da za a yi, ku nemi jaruman waɗannan Larabawa da suka zo za su yaƙe shi yan garinsu, ku nemi jarumai alal aƙalli gwaraza mutum 40, a ba ku su jingina, ku riƙe su a hannunku, ko da an fara yaƙi ko sun ce an ɗaga, kuna da jarumansu a hannunku, dole su dawo a cika su aiki baɗi. Suka ce haka kwara'i. To su daman ku waɗannan Ƙuraishawa Na Makka da mutanen ƙauyuka suna bayan Madina ba kwanan su wajen 14 ba fara yaƙin ba. Yahuda ba sai dan fara yaƙin ba. A lokacin da Nu'aym bin Mas'ud ya zo da daddare, ya zo daren 15. Saboda haka ya bar Yahudawa, sai daga nan sai koma cikin mushrikan Larabawa. Daman sun san shi. Nu'aym ne ka haka ya ce kai tir da Yahudawa, ku san ma me ake ba? Ita me ake yi? Ai sun sasanta da Muhammadu, sun sasanta, sun ba shi haƙuri, suka ce amma suka ban mu a wajen gari. Tir da Yahudawa, suna cewa su malamai ne, ka san shi bai Yahude malam ne, dama haka addinin nasu yake. Ya ce to ai ba nan ma gizo yake saka ba, shi Muhammad ya ce ba ma zai haƙura ba, ba zai haƙura ba. To ya ce da su ba zai haƙura ba, lallai sai sun zo cikin ku sun nemi mutum 40 an bashi ya yanka su. Kaga ya ƙulla ta, kuma wallahi ta kullu. Suka ce to ma ga yanda za a yi. Abu Sufyan ya tsaya, sai ya turo ɗan sako cikin Yahudawa, ya ce to ku kun zo kun zaunar da mu a bayan garin ku kwana da kwanaki, ga sanyi, ga iska, ga bakunta, in za a yi yaƙin nan a yaƙin nan. Wannan magana koran Juma'a da daddare ake yin ta. Yahudawa suka ce to ai mu ba mu aiki ran Asabar, ba damar a aiki ran Asabar, dole yaƙi sai Lahadi ko Litinin. Kuma yanzu ma muna neman mutum 40 a cikin ku da Allah ku ba mu. Kaga yanka ya tabbata kenan, yanka ya tabbata ko? Dan wani bayani yana jin wannan ya ce tir da Yahudawa, kaga abin da kaga dabarar Nu'aymu ta ci a can, ta ci a nan, kuma duk lada aikin annabi ke yi. Yanzu a nan ko me zai shara ta, yana shara ta ne ana sharara masa lada. Saboda haka suka ce to waɗannan Yahudawa, tir da Yahudawa. Abu Sufyan ya ce dama haka suke da canza alkawari, suna da wasu ƴaƴan malamai ne, su malamai ne. Saboda haka Abu Sufyan da rundunar nan tasa wajen mutum 10,000 fa, cikin dare cikin sanyi. To shi ne bin Mas'ud ya gama manzo Allah yake ta baki ka zo ta fikiri da tunani iyake su. Manzo Allah yana cikin sahabbai cikin sanyi, cikin tsoro da sahabbai suka shiga, saboda Alqur'ani ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idza ghatal absar wa balagatul qulubul hanajir wa tazunnuna billahi zununa hunalika tuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Manzo Allah yana cikin sahabbai tsoro ya tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai je cikin kafiran nan mashirikan nan ya jiyo min labarin su, na lamunce masa aljanna. Wallahi sahabbai suka yi tsit, aljannan nan ta yi tsada, farashin ya yi nisa, saboda mutum yana ganin ya tafi wallahi ba zai dawo ba, dan kashe shi za su. Ya ce ina cigiyar wanda zai je jiyo min labari, ya gane min yaya halayyar waɗannan mayaƙan kafirai suke. Suka yi tsit sahabbai, aljanna ta yi tsada. Kai daga ƙarshe dai sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wani, ya nuna Huzaifa bin Yamani, ya ce Huzaifa, Huzaifa ya ce tun da Annabi ya ambata shi kenan, na san ni zan je, komai tsoron da nake ji sai nake ya Rasulullahi. Ya ce je ka cikin kafiran nan ka ga a wani hali yanzu suke. Huzaifa ya ce da na miƙe ina taku ɗaya taku biyu na ji makyarkyatar sanyi da ɗari kamar na faɗi. Sai na dawo gurin Annabi. Ya Rasulullahi sanyi ba don tsoro ba. Ya ce sai Annabi ya dafa ni. Da Annabi ya dafa ni wallahi jina nake a ɗakin ɗumi kamar ɗakin tanderu. Je sai na tafi, kuma sai da na shigo har cikin kakara sun yi sansani sansani sansani, ga jagoransu sarkinsu shine Abu Sufyan, an hura masa wutar jin ɗumi, ya jingina da taguwarsa. Shikenan sanyi ya sanyi, tunda Allah tabaraka ta ce wa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, duk suratul Ahzab ta gaya mana wannan. Huzaifa bin al-Yamani ya ce sai na ga Abu Sufyan ya baje ce ɓafa yana jin ɗumi. Da Annabi ma ya ce in yaƙi tun a sannan zan kaddamar masa da aiki, amma ba a yaƙi Annabi ya ce in yi ba, ta yanzu kawai in zama CID. Shikenan da sanyi ya sanyi iska ce iska ce, Abu Sufyan ya ce ina kiran taron gaggawa, ina kiran taron mitin na gaggawa. Sai aka zo aka taro. Sai Abu Sufyan yake cewa to ina da buƙatar kowa isan na kusa da shi dan kada ko akwai CID ko munafiki ya zo ya ji sirrin mu. Huzaifa ya ce tunda na ji haka sai ni maza na camke abokin zamana. Na riƙe shi nace kai waye, ya sunanka, daga ina? Kaga ba shi ya kamata a kama, amma da yake wayayye ne wanda kace sai ya camke na kusa da ya ce kai waye, Sai ce ni ne wani dan wani ji kan wani. Ce to ko da na ji dan kada ko bako ya shigo cikin mu ji sirrin mu, kuma shine bakon. Ya tsaya ya ji Abu Sufyan ya ce to Yahudawa sun karya mana alƙawura, sun ce mu zo mu taimake su akan Muhammadu, amma ya sun warware mana alƙawari. Saboda haka mu ba za mu yarda da irin wannan ba, kawai tunda ma an fasa yaƙin nan kawai in a fasa kawai. Shikenan ya hauta guwarsa kawai ya tafi. Can kuma iska ta zo ta fata fata da kayan su. Huzaifa bin Almani ya dawo gurin manzon Allah ya gaya masa. To don manzon Allah ya yi aiki da irin wannan a cikin rayuwa. Al'ummar da ba ta da irin wannan ba za ta ci gaba ba. Shine abin da kaɗan daga cikin wannan shekaru 5 da ake karanta mana. Sai aka yaya alƙawta malam.
لأن كثيرا من قبائل العرب.
Domin da yawa daga cikin kabilun Larabawa su ne ake gaya ma a hazabu ɗin. Kaga jagoran su Abu Sufyan, kaga inda da an ɗora ka gane abin da ake nufi. Yawa.
واليهود.
Da kuma Yahudawa makiya annabi, ba sa son ci gaban annabi, su ‘yan kadukwa ne, ma'ana ‘yan nagada ne, ba sa son su ga sabon abu. Shi sa Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Saboda haka daga Yahudawa kuma na Madina
اجتمعوا لمحاربة المسلمين.
sun haɗa kai dan su yaƙi annabi Muhammadu. Sun haɗa kai, wato kamar yadda kake ganin wato turawa da kake gani suna gamayya akan yaƙar wata ƙasa. Ka san akwai G7 na ƙasashen Turai wanda in suka sa ƙasa a gaba gamayya suke taimakekeniya sai sun tumɓuke ƙasashe, musamman inda suke da wanjin Islama, suke da wanjin ganin girman annabi. Shi za ga a tumɓuke waccan ƙasa, a yaƙi waccan, a yaƙi waccan. Masana duniya, masana yaƙin duniya suna jin wannan sun san makamar mai muke nufi. Ina Libya, ina Saddam, ina wancan na kwanan nan Saddam Hussein wancan kenan, ina wannan na Libya Gaddafi. To yanzu abin da ake a Sudan ɗin nan kana ganin babu sa hannunsu, da sa hannunsu farfaganda ce, su bakin su a haɗe. To irin wannan haɗewar bakin suka yi manzon Allah. Shi za a farkon karatu muka ce duk wata tsiyafa da matsiyaci zai yi kafin yayi na farko sai riga shi. Wannan haɗin kan da suka yi tahalufi saboda zo su fitar da manzon Allah, su murƙushe musulmai.
وحاصروا المدينة.
Suka zo suka kewaye Madina har wajen sati 2 ba shiga ba fita. A lokacin sahabban annabi da mutanen annabi na cikin Madina bawali in mutum zai je a cikin tsoro yake. Haka Allah ya faɗa, wai zagatul absaru wa balagatul qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhununa. Sai ce hunali kabtuliyal mu'minuna. A wannan lokaci ne aka jarrabu mu'minai, wa zulzulu zilzalan, aka girgiza su girgizawa shadida. Allah sai da ya faɗa haka. Saboda suka zo ka kewaye Madina, mun gaya muku da yadda aka yi.
وكان عددهم 10,000 رجل.
Su kafiran ma da suka yi gayya tun a zamanin da jama'a ba yawa fa. Sai ke takadiri da zamanin fa jama'a fa ba yawa a duniya a lokacin, amma sun kai mutum 10,000. Ko a yanzu da ake taron jama'a da yawa a duniya, taron mutum 10,000 ai ba ƙaramin taro ba ne. Ko a yanzu, wanda wannan yau shekara fa 1400 muke gaya ma wannan, shekara 1400 ake gaya ma wannan, ko 1300 da wasu abubuwa. Ina fata abin wannan. Yawa, shekara 1400 ne ma. Eh, har da ɗoriya, har da wajen 30 ma, tunda ba shekara ta biyar ba ce a nan, har da wajen 35 ma alaƙa ta malam. To, yanzu idan ka ɗauki mutum 10,000, ko a rayuwarka a rayuwar mu a yanzu, ka koma shekara 100 kawai da aka wuce, shekara 100 kawai za ka tara mutanen bayawa. Mutanen Najeriya ba su da yawa, mutanen Ghana ba su da yawa, mutanen duniya dai ba su da yawa. Yanzu duk birane sun cika, jama'a ta yawa. To tun a lokacin mutum 10,000 suka zo daga cikin kafirai dan su kare fa kafirci. To kai kuma me kake? Idan kafiri yayi ƙoƙarin da zai yi dan ya kare kafirci, kai me kake yi dan ka taimaki musulunci? Kalubale ne wannan sabuwa ko? Tunda Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kafiri yana jin zafi an sare shi ko an masa kaza ko in ya kashe kuɗi, kai ma ai ya kamata tunda ya jure kai ma ka jure. Eh, me kantu ma ya ce a faɗa roban lantana mai yalo, ko ba haka ba? Yau kafiri ma ya ce zai iya kashe kuɗi akan ƙarya, to ya kai musulmi? Ai idan mai kantu ya ce a faɗa ruwa, an san kantu ne riɗi ko? Ta yi a faɗa ruwa ai wasa.
Kowa ya fada da nasa, da tare kantinsa a fada ruwa. To me yalo aka ce ai haka? Sai ce a fada din. Shi ai wanke masa ma aka shi mai yalo. Ko ba wanke aka tashi ba? To saboda haka su 10,000 ne.
يرأسهم أبو سفيان.
Abu Sufyan dai dan harbu shine jagora.
فحفر النبي صلى الله عليه حول المدينة.
Annabi sai ya haƙa rami A gefen Madina, ita ce Khandak. Duk tsohon gari yana da Khandak. Mu nan Kano muna da ganuwa wanda ya kamata a kiyaye ta dan tarihi. Duk da yake wasu sun daka mata wawa, amma Allah ya daka musu wawa. Eh. Allah ga wata malam, saura kwana nawa? Saura kwana ɗaya. Eh. Mu je karatu.
نعم. حول المدينة.
Gefen Madina aka haka ganuwa, ka kira ta gwalalo ko ganuwa.
بإشارة سلمان
Da shawarar Salman al-Farisi, sahabin Annabi, shekararsa sun tuk kafin ya gamu da Annabi. Yana neman Annabi, yana neman gaskiya, Salman al-Farisi. Bayan ya musulunta sai da ya shekara 60 a rayuwa. Shekarunsa 120. Salman al-Farisi irin wannan idea da ya kawo, sahabbai muhajirai suka ce Salman a cikin mu za a sashi muhajir. Mutanen Madina suka ce a'a, Salman ai a nan ko gan shi a Madina, Annabi ya zo, dan Madina ne. Annabi ya ce to ku mutanen Makka ku tsaya, kuma mutanen Madina ku tsaya, Salmanu minna, Salmanu namu ne. Saboda haka da mai fasaha ake tafiya. Duk lokacin da ga Allah ya ba wani fasaha, kai ƙoƙari ya zama naka. Kar kai adawa da wanda Allah ya daga, kar kai adawa da ƴaƴan baiwa. Annabi ya nuna mana ba a adawa da ƴaƴan baiwa. Kaga baiwarsa ce ta sa yanzu ga ma abin da aka kira azabu din da Khandak. Na'am.
خوفا من الهجوم.
Saboda ai taka tsantsan a kare farmaki. Allah da yake da manzon Allah, wallahu ya asmuka minan nasi, ko Allah zai kare ka daga duk sharrin mutane, amma sai ga Annabi yana haka ganuwa dan a nuna ma ruko da asbab. Baka da wani garantin ka ce ba za ka yi nema ba, ba za ka yi noma ba, ba za ka nemi tsari ba, ba za ka yi taka tsantsan ba. Kaji ana kuskus ka a shari'a ta ake ko sallah kake, kaji ana kuskus, kaji ana ku bari sai ya sujada kuma ke shi fita a guje. Ka ga dai a sallah ai gaban Allah kake. To ko a sallah kake kaji ana koman an sassa limuta hadisin ko? Ba haka mai ahlari ce ba? Wanda ya dan saurare daga wata wala ya kake da ne. Shari'a ce. Sai dai idan ko sallah kake kaji ana to ya za ne. Ku bari sai ya sujada ku buge shi. To sai kai ta wannan bawan Allah da aka ce wai a Saudiya irin buɗaɗɗen masallacin nan irin su takaran da ake kamowa ɗin nan. Suna cikin sallah sai haskara suka kewaye su suna jira su idar. Su kame su. Shi limamin da yake mai fahimta ne, saboda haka sai Fatiha, Bismillahir rahmanir rahim, har ya kai wala dallin, su askara suna tsaye ce inna ka sa akwai inna anzalnahu, akwai inna a ɗaya na karbo ko babu inna, sai ya gaya mamun da wasu inna yi ruku'u kowa ya ta kansa. Kaga inna ta koma a ta koma wasa ba larabci ba ne wallahi. Ce inna kaga sai ka rasa wai madda ce ja'iza mun fasila ko madda wajiba ce inna yi ruku'u ko. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna mana Allah ne yake kare shi, amma sai yayi haka dan a kare Madina. Wato Bahaushe yana cewa ta Allah kiwo ya fi Allah na nan, ba sako ba ne. Yawa hadisi ne kawai Bahaushe ɗaukan ma'ana yi. Sahabin da ya zo gurin manzan Allah saboda shauki sai ya saki raƙuminsa ma ba da baibayi ba komai. Annabi ya ce ka ɗaure raƙumin, ya ce a soyayya, ya ce a koma kai masa da baibayi sannan ka dogara ga Allah. A aqilhu ka tawakkal ala Allah. Mota ce da kai sa mata security, babur ne sa masa, keke ne sa masa, amplifier ne a masallaci ku yi masa gida na karafa ku sa kwaɗo ku daɗe saboda ƙoran wanda zai shigo ba fa san ba. Na musulmin ne zai zo ya kwakule muku kaza. To Annabi duk ya koya mana irin wannan tsaro, a kiyaye wannan. Yawa tsaro ne a yi gari a yi masa ƙofofi. Kano kanan mu tana da wannan ƙofofin, kullewa ake saboda taraz mahara kenan. To saboda haka wannan kandak ɗin kenan.
واستمر الحصار 15 يوما.
Sai da suka yi kwana 15 an tsare mutanen Madina da sayyidul wujudi a cikin garin. Kwana 15.
Ba shiga ba fita. Amma tun daga sannan annabi ce to sun kawo mana farmaki garinmu, daga wannan karan ba za a sake kawo mana farmaki ba sai dai mu mu kai. Saboda duk lokacin da aka ce faɗa a garinka ake, to baka da riba. In dai kai aka kawo farmaki to sai an firgita ka. Kar ka kuskura a kama, gara kai ka kai. Shi yasa duk ƙasar da kake gani ana ragargazawa, kai mata farmaki ake yi. Duk ƙarfin Amerika a 11 September da yake ita aka kai wa harin, sai da aka cuce ta, sai da aka yi ragargaza da Pentagon. Ko manta aka yi harin aka kai mata, sai ka kiyaye da wannan. Kuma ko a zamanance a yau aka ce wani club ne na bal zai zo wani gari, idan ya zo garin in kuka yi diro ma ya cika. Yawa in club ya tafi away, ko ba away ake faɗa ba? To idan a garinka ne ko duro kuka yi da shi daidai wa daida, shi ne da nasara. To annabi ya ce ba za mu sake yarda a kawo mana farmaki garinmu ba. Shi yasa abin da muke kiran musulmai a nan duk da lokaci yayi, duk inda aka cije su to su gane an cije su, su yi gurin alama. Kar ka yarda a sake baiwa ta gurin. Manzo Allah ya ce la yadkhul mu'minu min juhurin marratayn, ba a saran mumini sau biyu a rami ɗaya. Duk inda aka cije ka, in bakin maciji ya cije ka, ga gatsin ma ɗaya tak. To ya aka yi?
إلى أن تفرقت كلمة الأحزاب.
Har da lokacin da kalmar gayyar ta tarwada da farfagandar yaƙi tawa, mun faɗi sunansa, Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i. Na'am.
وسلط الله عليهم ريحا
Allah ya turo musu iska mai tsanani, wa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa radda Allahu alladhina kafaru bighayrihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza.
وجنودا لم يروها.
Da rundunoni, junud, mala'iku kenan, mala'iku kenan aka dinga kifar da hemomin kagarai, aka har tukwanen su aka dinga hambararwa, iska ga mala'iku. Shi ko a yaƙin Badar ma mala'ikun ai da tsabgogi suka zo, mala'iku suka zo da tsabgogi, tsabga fa, eh, da tsabgaji kake pau a rasa kowaye. Dan da aka kakkama ma wasu kafiran, wani yake cewa kai ba kai ka kama ni ba, mala'ika ne. Aka yaya?
قلعت أوتادهم.
Ta ciccire autar turakun hemominsu.
وكفأت قدورهم.
Ta kikkifar da tukwanensu, kudurar rasiyat, tukwanensu.
وصفت عليهم التراب.
Iska ta cike su, suka musu ido, ta cike su inda suke.
ورمتهم بالحصى.
Kuma ta jajjefa musu tsakuwoyi ita iska ɗin daga Allah, Allah ne ya turo ta.
نعم، فهربوا من ليلتهم.
Sai suka gudu cikin daren bayan waye jiyo labarin, waye je jiyo labarin?
Huzaifa.
Huzaifa bin al-Yamani shi ya jiyo labarin. Allah ya tarwatsa su. To Allah ya tarwatsa makiya annabi da inda suke. Na farkon da Allah ya musu haka, kafirai da munafukai da ahlul kitabi makiya annabi da Allah ya tarwatsa su, muna tawassuli Allah ya tarwatsa na yanzu. Duk wanda ya shiga rigar musulunci da niyyar yawa musulunci tubu, ya kawo raina kadari na manzon Allah, Allah ya tarwatsa ne ko suwaye. Ko me kyan rigar sunan ƙungiya ko in dai akwai da sisakin annabi a ciki, Allah ya tarwatsa ta. Dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Dan uwa nan za mu tsaya insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana, Allah ya kara manzo Allah fadila da wasila. Farmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.